Mijina ya yi wa tsohuwar budurwarsa ciki. Story time. Mun yi aure da mijina yanzu shekara 2 kenan, sai dai Allah dai bai bamu haihuwa ba har yanzu. Ban san wa ya bashi shawara ba, kawai sai zuwa yayi ya je yayi wa tsohuwar budurwarsa ciki, dalilinsa shine sabida ni ban haihu ba. Na san haka ne ta hanyar bibiyar wayansa, wato WhatsApp ɗinsa kenan. Na connecting ɗin WhatsApp ɗinsa ne da nawa ba tare da saninsa ba. Tun daga lokacin da na lura da cewa akwai wani abun da yake ɓoye min. Domin bayan aurena da mijina ya bani access ga wayan shi, zan iya danna wayan shi, zan iya karɓan wayan shi na yi duk wani abun da nake so. Komai zai saita a wayan shi tare da ni yake saitawa. Amma kuma tun da muka shekara 1 da wata 6, na lura da cewa ya canza, duk wani abu baya son na sani, in dai abu game da wayansa ne. Ya kai ya kawo mijina in har wanka zai yi, sai dai ya shiga da wayansa. Idan kuma muna tare ne da daddare in zai kwanta, sai ya kashe wayansa. Ko kuma wani lokaci ya ce min zai yi tafiya, suna da wani meeting ne, ya ce min zai tafi. Sai dai kuwa idan ya tafi zai kashe wayansa ne. Abin da kuma mijina bai saba yi ba. Idan har yayi tafiya, ko da yaushe muna kan waya, sai dai in dai yana aiki shine ba za mu yi waya ba, amma ko da yaushe muna kan waya ko muna chatting. Amma ya kai ya kawo mijina da yayi tafiya ya bar gida, daga ya dinga kashe wayansa, sai dai idan na kira ya ce min aiki yayi masa yawa kaza kaza. Sai na bawa ƙawata labari, sai ta bani shawarar na bibiyi chat ɗinsa a WhatsApp, kila akwai wani abun da yake faruwa ne ba tare da sani na ba. Wanta idan ka ga namiji yana maka irin wannan ɓoye-ɓoyen, to ya fara bibiyan matan banza ne a baya. Na yi tunani a kai, ban so na aikata hakan ba, amma kuma da na zauna na yi tunani a kai, sai kawai wani zuciyan tawa ya raya min na yi. Na saka wannan code ɗin da ta faɗa min, yanda zan yi connecting WhatsApp ɗinsa da nawa, da komai ma call ɗinsa. Ai kuwa abun ya yi. Na fara bibiyansa. A nan ne na ga ashe ya koma ne ya liƙe tare da tsohuwar budurwarsa, wanda aƙalla yanzu sun yi wata 6 suna tare. Wato ya koma mata ne tun aurenmu na shekara 1 da wata 6. Abun ya bani mamaki, domin da na bibiyi chat ɗinsu, duk wani tafiya da mijina wani lokacin yake ce min yana yi, mijina ba tafiya yake yi ba, yana nan tare da budurwarsa a gidan da ya kama mata. Sannan ma gashi nan idan kuma tafiyan zai yi, tare da ita yake yi. Wato har ƙasan waje mijina ya tafi tare da budurwarsa, domin mijina matafiyi ne, domin ɗan kasuwa ne, babban ɗan kasuwa, yana tafiya sosai, shi yasa na kasa gane hakan tun da. Amma kuma gashi yanzu abin da yake aikatawa kenan, yana cin amana ta. Wannan bai tada min hankali ba, sai da na ga wannan tsohuwar budurwar tasa tana ɗauke da ciki. Da ta sanar da shi tana da ciki, sannan tana so ta zubar, ya nuna mata akan cewa ko me take so zai yi mata a duniya domin kar ta zubar da wannan cikin. Shi yana son ɗansa. Shi da farkon da ya aure ni, da ya ga bamu samu haihuwa ba, ya yi tunanin ko matsalar daga gare sa ne, amma yanzu ya gane cewa matsalar daga gare ni ne. Don haka don Allah ta bar cikin nan, shi yana son ɗansa. Ya dinga dai faɗa mata maganganu a kaina marasa daɗi. Baya ga haihuwa, babu abin da na rage mijina da shi. Tsafta, iya girki, diri, gyaran jiki, komai ina yi, babu abin da na taɓa ragan mijina da shi. Sannan a duk lokacin da ya zo da buƙatansa, ban taɓa hana masa ba. Ko da kuwa ina cikin al'ada ne, sai na yi masa wani abun da zai samu gamsuwa. Amma kuma sai gashi na kama shi dumu-dumu ya ci amana na. Bayan cin amana na ma, wannan abun bai min zafi ba kamar yadda yake faɗan mugayen kalamai a kaina. Abun ya yi min zafi, na yi tunanin ta ya zan saka mishi, ni ma na rama irin abun da ya min, ya ji yanda nake ji a raina. Haka ya sa na je na samu tsohon saurayina nima, muka fara harka da shi. Wato mun fara harka da tsohon saurayina, sai dai abun da ban sani ba, ashe tsohon saurayina ya saita kyamara yana bidiyoyin duk wani abun da muke aikatawa tare. Ga fuska na nan ɓaro-ɓaro, babu yanda za a yi na yi denying. Yanzu haka tsohon saurayin nawa ya fara threatening ɗina akan ko na tura masa kuɗi ko kuma ya yi releasing wannan bidiyon nawa. Ni ina tsoron na fara tura masa kuɗi, ya zo tun yana demanding kuɗaɗe kaɗan a hannuna har ya zo ya fara karɓan abun da ni bana da su. Domin ni bana aiki, mijina bai yarda na yi aiki. Ya ce ya fi son na kasance full housewife, wato matan da kawai daga gida sai gida sai kuma buƙatun mijinta. Baya son na yi aiki. Ko business ɗin nan bana yi. Sai dai mijina yana bani allowance ne duk wata, kuma yana bani kuɗi enough. Yanzu ban san ya zan yi ba. Ina da kuɗin da ex ɗin nawa yake buƙata a yanzu.
Sai dai kuma kun san mutum da yake yin irin haka, da ka fara bashi kuɗi zai zo ya fara tambayan ka ne abunda baka da shi. Don Allah ku bani shawara, ya zan yi? Shin na sanar da mijina abunda yake faruwa? Sannan kuna ganin idan na sanar da shi abunda yake faruwa, hakan ba zai yi silan mutuwan aurena ba ko kuwa yaya? Idan hakan ya so ya zama silan mutuwan aurena, zan sanar mishi da cewa na san duk wani abun da yake aikatawa tare da shi da budurwarsa, har ma cikin da take da shi. Amma don Allah ku bani shawara, zan kasance a comment section. To jama'a, ku bata shawara, domin ni kam ban san me zan faɗa ba. Mijinki yayi wa tsohuwar budurwarsa ciki, ke kuma kina son ki rama abunda ya aikata miki. Ta hanyar rama abunda ya aikata miki, ke ma kin je kin haɗu da tsohon saurayinki, kun yi abunda za ku yi. Shi kuma tsohon saurayinki ya ɗauki kyamara yayi bidiyoyin ɗinki ba tare da sanin ki ba. Yanzu ya fara bibiyan ki akan cewa yana buƙatan kuɗaɗe a hannunki. Ko ki basa wannan kuɗin ko kuma ya bayyana wa'innan bidiyon da yayi. Yanzu kin dawo kina neman shawaran ya zaki yi. Yanzu dai kin ga aikin abunda kika sa kanki. Yanzu kin saka kanki a cikin damuwa, baki da kwanciyar hankali. Garin neman ido ko garin neman me Hausawa suke faɗa, ku faɗi alkhairi ko kuyi shiru. Dama shi an ce in zaka gina ramin mugunta, ka gina daidai kai. Mata, a koda yaushe nakan faɗa muku, though wasu suna ce dan ban yi auren bane shi yasa nake faɗan haka. Nakan faɗa muku a cewa daga ranar da kuka gani mijinku ya fara yin wani abun da ba kwa so, sannan kuna ganin ku ba za ku iya haƙura ba, to it's better ki demanding ya rabu da ke than a ce ke kina so ki rama. Domin garin ramuwan nan sai ki je ki jawo abunda zai sa ki shiga wuta, sai ki jawo abunda zai sa ki saɓa wa ubangijinki. Amma ku ɗin ba kwa ji, yanzu wa gari ya waya. Jama'a, ku faɗi alkhairi ko kuyi shiru. Allah ya sa mu dace. Idan kina da labari ko kana da labari, zaka iya min magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Allah ya sa mu dace.